Ta duk shekara, kuma ya yi farin ciki da wannan gayyata da aka bashi, kuma aka sa shi cikin manyan baƙin da za su zauna a yau su shaidi irin yadda ɗalibai suke ƙoƙari daban-daban daga makarantu, wanda wannan wani aiki ne wanda Allah ya ɗaura musu su shugabanni, wayannan malamai suka rage musu. Insha Allah, lokacin da za a rufe wannan musabaka, ranar da za a rufe, za mu isar da dukkanin abubuwan da suka gabata ya suka kamata mu isar ga mai girma mataimakin gwamna domin ya ba da gudunmuwar shi ta musamman. Ya so ya zo wannan wurin, amma Allah bai kaddara ba, ya ce a wakilce shi. Muna wakilta shi, kuma mun ga abubuwan da wannan makaranta take buƙata, kuma mun ga abubuwan da wannan musabaka take buƙata, kuma insha Allah yau ɗin nan ba za a kwana ba, wannan saƙon sai ya je ga kunnen shi. Kuma ranar da za a rufe, insha Allah za a ji gudunmuwa ta musamman daga mai girma mataimakin gwamna, kasancewa shi ma mutum ne mai sha'awa ga irin wannan harka ta addini, musamman harka Alkur'ani. In za a iya tunawa, shi ne ya gina makarantar Baicin Kako, shi ne ya gina Nasihatul Islamiyya da makarantu daban-daban wanda suke ana koyar da Alkur'ani. To wannan harka shi ce, kuma kowa ya sai da taimakon da yake bawa ga cigaban addini. To insha Allah ita ma wannan musabaka bana, da izinin Allah, tare da mai girma mataimakin gwamna za a rufe ta ranar da za a rufe, insha Allah. Sannan lokacin da zai zo za a ji gudunmuwa mafi tsoka wanda zai bayar in Allah ya yarda. Yau ɗin da wannan sako zai kai mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.